Shi da shugaban ƙasa.
To shi Buhari, Allah bai san shi?
A Allah yana son shi, amma yana ma ya haƙƙin da Allah ya ɗora mai bai cika shi.
To kai da haƙƙi ne Allah ya ɗora ma, kai baka san shi ba.
A to ai ni ka gani ni ban isa cika alƙawari ba.
La ilaha illallah. Ka baka sani alƙawari ba. Yanzu kaga
Ban isa ba.
Wai kai yanzu a matsayinka na ɗan adawa ta wannan mai adawa wannan gwamnati da ke ci ta yanzu. Me Buhari ya ma kake adawa da shi?
Kaga an kashe ƙanin babana Zamfara. An kashe wani shi. Wani ka inda na saranda kenan na sauka mota ba har daman ɗani na hau.
Dama ɗani ga
To wai wajen an kashe bakarin babanka, Buhari ya kashe shi?
Amma dai a mulkin sa an kashe shi.
A to shi ya kashe shi.
Eh to amma dai ai bai kai tsaro ba.
To kai me yasa ba kashe ka ba?
Kuma ni abin da ya ban mamaki, wai a ce in shugaban ƙasa ya bada aiki bai bibiya aikin da inda Umar Musa ne ya bada aiki da he bibiya sha
Shin yau ina Umarin?
Allah ya mai wa'azi.
To kuma ka daina magana wanda ya mutu. Ka daina magana wanda ya mutu.
Eh to amma da in mutum ya bada aiki ya kamata ya riƙa ziyartar aiki.
Ka daina magana wanda ya mutu.
Ai mutum ya bada aiki ya riƙa ziyartar aikin da ya bada.
To ina lokacin Buhari?
Amma shi kawai shi kawai in ya bada aiki ne bai bibiyar shi.
Kai ma zai ka ji Allah. To yanzu kai kai yanzu adawa ma kake da Buhari, me amfani adawa ka?
In ya bada aiki ya wanda An yi adawa ta tana da amfani, adawa ta yi mai lasisi ce.
Saboda me?
Saboda ni Yakubu Lado na farko ya ɗau 20,000 ya ban. Sai kaga ni ban iya ma PDP butulci, na rantsa da daraja Alƙur'ani.
Yawwa, APC keke ta ba gashi.
A'a, ba shi bane.
Yawwa, keke da gashi. Wani keke tsakani ga Allah ba baka shi.
A sanata Yakubu Lado Dan Marke.
Ka ji tsoron Allah.
Wallahi tallahi Yakubu Lado Dan Marke kuɗin da ya ban a sunan siya.
A'a, ina wani mutar dan dutse baka?
Ai ba shi bai ban take ba shi.
Ka ce wallahi.
Wallahi bai.
Gaban mutane fa aka yi aka ce mutane baka.
A'a, bai ban ba. Daman bai da cika alƙawari.
Wa?
Shi ɗan dutse ɗin.
Wa bai shiga alƙawari?
Ɗan dutse.
To ku alƙawari ga ku an PDP?
Eh, yau za mu taɓa tsoho ɗan Daura da dama ya mulki kana abun tsiya kana yin tsira. Abun tsiya ka kunya kunya na arziki gin yayi. Gala gala kaza mai ƙwaya kayan danga an yi ka dan wuni ka kwana. Kowa ya ce sai kai ta kashi ne baka zo ba ku da baka san mutum kwashashe sai ramin me. Kowa ya tagumi kai tuna da musa kwali ga tsoro gaban tsoro. Zakin roba da na sanin mafarauta an yi ka dan wuni ka kwana. Da wala mayan jirgi inji mai wandon ka ɗaya laushi.
Buhari radiyallahu anhu.
A'a, ai ba sahabi bane ba kuma ba wali bane.
To baka san Allah da shi? Eh? Baka san Allah da Buhari?
Eh to ai Allah ya ɗauki yadda ya bashi amma shi kuma
Kai adawa ma kai adawa banza kake.
A ni ko ban adawa A ni a ɗan nan garin na haifaffen nan garin ana aka haifa.
To kuma garin ku mana. To amma ka ce wani Buhari waye an kashe uwanka, idan Buhari ta kashe uwanka?
Eh to amma da ka sani a jihar shi ma sun ce jiran shi suke kawai zo. Yanzu ma tsoron zuwa jihar Katsina yake yi.
In ji waye?
Wai zan tambaye ka.
Abin da ni ya ƙara ɗaure muke yana ban mamaki. Wai kuma da yan tsoron zuwa Daura ma ke a Daura ma ka zo akwai wata kwana kwanan mu.
Buhari radiyallahu anhu.
A'a, ai ba sahabi bane.
Wai shi wai ina ma ina sai ma wata tambaya.
Kuma ba wali bane.
An ce a garin Daura an gina wata makabarta, makabartar Buhari.
A ba shi ya gina ta ba.
To ya aka yi?
Sarkin Daura ya gina ta, Umar Faruk.
To saboda me?
Makabartar Buhari.
A ba shi ya gina ta ba.
Buhari ai wali ne, wali ne, wali.
A ba wali bane ba.
To yanzu kaji sai abu na biyu, wai da Buhari ya zo nan Funtuwa a hilin aya yana yi mana kuka yana cewa bai da masoya irin Funtuwa, shin gaskiya ne wannan koko ƙarya ne?
Tuban ma Allah ma. A ƙarya ne mana, saboda ya zo ya yaudare su mana, ashe kukan da ya zai rama.
To wa zai rama? Yanzu Buhari? Buhari radiyallahu anhu.
Yanzu da ake cewa a cikin matasan yara 'yan Najeriya, wai ana cewa ɗanɗan shi ne na huɗu ne ko na uku ko na ɗaya ne a wajen kuɗi a Najeriya magana.
To ai ɓarawon kuɗi ne, abin ka ko a wannan abin tambaya ne.
Tsara Allah.
Ko a wannan abin tambaya ne. Ina ya samu kuɗin, wata sana'a garai?
Tsara Allah.
Sannan da ya faɗi da mashin, da ya faɗi da mashin, an ce yana hawan mashin ɗin miliyan ko nawa ne?
Shi Buhari ɓarawo ne.
Dumo.
Yawwa, yana hawan mashin ɗin miliyan nawa, to ina ya samu wannan kuɗin? An ce ba a yi wa kuɗin gwamnati a 'ya'yan shugabannin yanzu masu taurin kai irin mutanen da. To yanzu me yasa aka ce ɗan ɗan shi ya hau mashin ɗin miliyan nawa ya faɗi da shi ya abin nan?
Aka ko wannan abin tambaya ne.
Ba na shi bane, ba mashin shi bane, ba mashin shi bane.
Sannan
A to ka gani ma ɗan shugaban ƙasa na hawan mashin ɗin aro kenan kaga.
Tsara Allah, tsara Allah. Amma dai Buhari ka san ba ɓarawo bane. Ka yadda Buhari
Ba ɓarawo ne.
Sannan an ce mana
Ɓarawo ne saboda yana sata kuɗin Najeriya ya kai ƙasar waje.
Yawwa.
Ce wallahi ƙarya ne. Buhari gidan shi ɗaya, ƙarya kake
Sannan an ce
A'a, ƙarya ne.
munafiki.
Buhari yana da gida a Bila, yana da gida a Daura, yana da gida cikin Katsina, kuma yana da gida ƙasashen
Ba babban ai yanzu aka ce. Amma dai ai ba babban ɓarawo irin Atiku.
Yana da gida a Kaduna.
Atiku shi gida ɗaya gare a Kuma Atiku tun da ya mataimakin shugaban ƙasa bai ƙara riƙe wani mukami ba, ina ya saci kuɗin nan?
La ilaha illallah.
Atiku yana da rijiyoyin mai a ƙasar waje. Ka ya za ka ce ɓarawo?
To ai Obasanjo ma ce ma Atiku ya olle barawo.
A'a, Buhari na ƙwalle.
Da Allah ka Allah ka raba mu da yan gahiya.
Buhari na olle. A'a, Buhari ne ɗan gaishiya.
Kai, tsakani ga Allah, yan PDP yan bakin ciki ne.
A'a, Buhari ne Buhari ne ɗan bakan jam'iyya.
Matsatan banza, matsatan.
To Kaji.
Allah kara Buhari lahiya.